A labaran za ku ji cewa jam'iyyar APC ta ayyana ranar gudanar da taron masu ruwa da tsaki. A kuma labaran za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomin jihar Osun 30. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa Hamas ta saki ƙarin Isra'ilawa uku a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Jam'iyyar APC ta saka ranar Talata 25 ga watan Fabrairu da ranar Laraba 26 ga watan Fabrairu domin gudanar da taron masu ruwa da tsaki da kuma babban taron ta. Sakataren jam'iyyar na ƙasa Sirajuddin Bashir ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a babban birnin tarayya. Sanarwar ta ce za a yi taron masu ruwa da tsaki ne a babban ɗakin taro da ke fadar shugaban ƙasa. Sannan za a gudanar da babban taron jam'iyyar a ranar Laraba a sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasar nan wato NiMet ta ce za a samu tsananin zafi da fitowarta sosai daga ranar Asabar 22 zuwa ranar Litinin 24 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Kuma ta ce za a samu hasken tare da yanayin hazo a wasu sassan arewacin ƙasar nan, yayin da za a samu kaɗawar iska a wasu jihohin arewa ta tsakiya da kudancin ƙasar nan. Daga cikin jihohin da za a samu yanayin hazo da rana akwai Nasarawa, sai Plateau da Kogi da Benue, sai babban birnin tarayya Abuja. A kudancin ƙasar nan kuwa za a samu hadari da tsawa a jihohin Lagos, Delta da kuma Cross River. A nan kuma kasuwar crypto ta yi mummunan faɗi bayan masu kutse sun yi satar da ake ganin ita ce mafi girma a tarihin harkar hada-hadar kuɗi na intanet. A ranar Juma'a ne kamfanin hada-hadar crypto na Dubai wato Bybit ya sanar da cewa an masa kutse, inda aka sace masa crypto da kimarsa ya kai dala biliyan 1.5. Kamfanin ya ce masu kutsen sun kutsa ne cikin hada-hadar kuɗin crypto na Ethereum sannan suka wawushe shi suka tura wani wajen daban. Sai dai kamfanin ya buƙaci abokan hulɗarsa da su kwantar da hankalinsu, inda ya ce zai mayar da asarar. Tun dai bayan hawan shugaban Amurka Donald Trump kan karagar mulki, kasuwar crypto take kwan gaba kwan baya. Jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomi guda 30 da na kansiloli na jihar Osun da ke kudu maso yammacin ƙasar nan. Manema labarai sun rawaito cewa shugaban hukumar zaɓen jihar mai zaman kanta Hashim Aboye ne ya sanar da sakamakon a wani taron ganawa da manema labarai da ya yi a jihar. Tun da farko dai an ta samun takun saƙa tsakanin gwamnatin jihar da 'yan sanda da ma ministan shari'a na ƙasar nan. Ministan inda ya buƙaci a dakatar da zaɓen, sannan 'yan sanda suka ce sun samu bayanan sirri kan yiwuwar tayar da hargitsi. Don haka suka yi kira ga gwamnan da ya dakatar da yunƙurinsa na gudanar da zaɓen, lamarin da shi kuma ya ce babu gudu babu ja da baya kan zaɓen. Daga ƙetare, bayan sanya hannu a takardun tsakanin Hamas da ƙungiyar Red Cross, Hamas ta saki ƙarin mutum uku cikin waɗanda aka tsara za ta saki ranar Asabar, 'yan Isra'ila da ta yi garkuwa da su. A wannan karon ana miƙa su ne a garin Nuseirat wanda ke tsakiyar zirin Gaza. Bayahude na huɗu da aka tsara Hamas ɗin za ta saki shi ne Hashim al-Sayed, wanda ta yi garkuwa da shi tun shekarar 2015 bayan da ya tsallaka zuwa Gaza shi kaɗai. Ana sa ran Isra'ila za ta saki Falasɗinawa sama da 600 daga cikin waɗanda take tsare da su a gidajen yarinta a madadin Yahudawa huɗu da Hamas ta saki ranar Asabar. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da farko ji cewa jam'iyyar APC ta ayyana ranar gudanar da taron masu ruwa da tsaki. A kuma labaran kun ji cewa jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen dukkanin ƙananan hukumomin jihar Osun 30. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa Hamas ta saki ƙarin Isra'ilawa uku a Gaza. Za ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.